نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحمد لله, يو أصبر nawa ga wata? To, 5 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 20, to, 1 ga watan 10 ko shekara ta 2022 miladiya. Kamar da muka saba duk wannan rana ta Asabar muna karanta wannan littafi na Muktasar Sahih Bukhari daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa a garin Kaduna. Kuma muna nan cikin Kitabul Maghazi ko babin ko littafi da ke magana akan yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa. Za mu tashi hadisin Ibn Abbas ne ko ghazwatu Mu'ta min ardi Sham. Kafin gazwatu Mu'ta akwai hadisi ɗaya da ba mu karanta ba. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Maimuna wa huwa muhrim wa bana biha wa huwa halalun wa matat bi Saraf. Ibn Abbas yana ba da labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Maimuna wa huwa muhrim, alhali yana da cikin ihrami na aikin umara, bayan yayi umratul qada kenan. Wa bana biha wa huwa halal, amma ya tare da ita bayan ya warware umarsa, bayan ya warware ihraminsa. Wa matat bi Sarifa, kuma ita Maimuna Allah ya mata rasuwa a wani guri da ake ce Masarif. So wannan riwaya ta Ibn Abbas, akwai riwayar ummuna ita Maimuna take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne bayan ya gama aikin umara. So akwai saɓani tsakanin malamai yaushe manzo Allah ya aure ita Maimuna, ya aure ta ne cikin ihrami ko kuma ya aure ta ne bayan ya warware ihrami. So amma malamai suna cewa tunda ita aka aura kuma ta ce an aure ta ba cikin ihrami ba, to a iya rinjayar da ainihin ruwayar ta akan ruwayar Ibn Abbas. Wannan matsala ta aure cikin ihrami da tarewa bayan ihrami tana da alaka da aikin haji, kuma insha Allah an riga mun yi bayani ta lokacin da muka yi Kitabul Hajj. Babu ghazwati Mu'ta min ardi Sham, babin yaƙin Mu'ta da aka yi a ainihin garin Sham ko kuma a wani ɓangare na ƙasashen na garuruwan Sham. An Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Mu'ta Zaid bin Haritha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin da aka yi na Mu'ta ya shugabantar da Zaid dan Haritha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in qutila Zaidun fa Ja'far. Idan an kashe Zaidu, to wanda zai zama shugaba na wannan yaƙin shine Ja'far. Wa in qutila Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha. In kuma an kashe Ja'far, to Abdullah dan Rawaha shine zai ainihin jagoranci wannan yaki. Qala Ibn Umar kuntu fihim fi tilka al-ghazwa. Umar yake cewa, Ibn Umar yake cewa na kasance tare da su a wannan yaƙin. Faltamasna Ja'far bin Abi Talib wajadnahu fi qatla. Sai muka samu Ja'far bin Abi Talib, muka same shi cikin wanda aka kashe. Wajadna ma fi jasadihi bid'an wa tis'ina min ta'natin wa ramy. Kuma muka samu a jikinsa akwai 90 da wani abu min ta'anatin, na ainihin suka, wa ramya, da kuma harbi. To wannan yaƙi Shine yaƙi na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara tura sahabbansa dan ainihin fuskantar Rumawa, wanda an je an yaƙin daga baya kuma kafin nan ko kuma bayan aka je yaƙin Tabuka, to ba ƙara zuwa yaƙi tsakanin musulmi da Rumawa ba sai lokacin bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda manzo Allah ce in qutila Zaidun fa Ja'far wa in qutila Ja'far fa Abdullah bin Rawaha, wannan abin da ya faru kenan. Kuma abin da manzo Allah ya faɗi cewa zai yi ya faru, to da wahala kaga bai faru ba. Inda manzo Allah ce in an kashe wani to wani, wani zubin manzo Allah zai tura yaƙi bai kawo wannan sharadin, yakan ce dai kawai ga komanda ne, amma bai cewa in an kashe komanda na farko ga na biyu, an kashe na biyu ga na uku. To tun da yi wannan sharadin, to alama ta nuna cewa waɗannan mutanen da ya lissafa za a mini za a kashe. Kuma abin da ya faru ke bayan sun je sun samu Roma sun fito cikin sojoji masu yawa. A wata ruwayar aka ce sojojin sun kai wajen 100,000, musulmai kuma sun zo da mutane 3,000 ne kawai. Suka fara shawara cewa mu 3,000 ne, ga makiyanmu wajen 100,000, to ya kamata mu tura wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga halin da muke ciki. Idan ya ce mu dawo, mu dawo. In ya ce kuma mu ci gaba da yaƙi, mu ci gaba da yaƙi. In kuma za a mana madad ne na ƙarin wasu sojoji, to sai a mana. To sai Abdullahi dan Rawaha ya tashi ke cewa wallahi innal lati takrahun lallati kharajtum tatlubun ash-shahada. Wannan shawarar da kuka yi, abin da kuke kyama, ai mu shi da mu shi fito ne ba ko? Su mu muna fitowa ne don mu shahada. Saboda ƙarshe dai in an gwabza, ko dai mu ci nasara ko kuma mu shahada, dama shi muka fito ne ma. Yace wa ma nuqatilu an-nasa bi'adadin wala quwwa wala kathra ma nuqatiluhum illa bi hadha ad-din alladhi akramana Allah bihi. Yace mu ba ma yakar mutane bi adadin da yawa, wala quwwa ko kuma ƙarfi, wala kathara ko yawan sojoji. Musulmai ba da wani suke cin nasara ba. Ma nuqatiluhum illa bi hadha ad-din, mu ba ma yakan su sai da wannan addinin allazi akramana Allah bihi. Wannan kaida ce ya kamata musulmi su santa. Duk sanda za a yi yaki, to musulmai ba suna cin nasara ba ne saboda sun fi ƙarfin soja ko sun fi yawan sojoji ko yawan makamai. A'a, musulmai suna cin nasara ne saboda addinin da Allah ya girmama su da shi. To duk sanda musulmai suka bar addini, to Allah subhanahu wataala yakan ba su da makiyansu, sai mai ƙarfi ya ci nasara. Saboda ma gata da Allah subhanahu wataala ke ma musulmi, duk sanda za a yi yaƙi, to inda aka samu mukhalafa ko ya take, musulmi sukan ainihin samu koma bayan abin da suka ainihin zata na cin nasara, kamar yadda yaƙi ya faru a yaƙin Uhud. Kuma wannan gata ne, domin in Allah subhanahu wataala yana son bayansa, to da sun saba mai sai ya jarrabe su. Amma wanda Allah subhanahu wataala bai nufin su da wannan, to zaka ga so sun sa ko sun saba mai yakan ba su, sai suna saba mai suna cin nasara, suna saba mai suna cin nasara, suna saba mai suna cin nasara. Sai hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan, ko kamar da ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Saka musulmi su san wanda duk sanda za su yaki suna cin nasara ne ta hanyar gaskiya, suna cin nasara ta hanyar riƙe addini. Yasa lokacin da aka je yaƙin Uhud, kaga umarni ɗaya wasu da ɓangaren sahabbai suka zaba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma yaƙin ya canza. Allah ta wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu tahsunahum bi'izni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa bai taba tunanin cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya fito yaƙin nan din neman duniya ba sai da Allah ya faɗa. Inda wani ne ya ga mai ba zai yadda ba. Amma gashi Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin sahabbai fa, a cikin ku akwai wanda duniya suke nema, akwai kuma masu neman lahira. Saboda haka sai ba a samu nasara. Amma kuma musulunci ya ci nasara a wannan yaki, domin amma mutane tarbiyya cewa ashe ba a cin nasara sai an bi Allah, ba a cin nasara sai an yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda a yau da gobe da jibi, duk sanda zaka yi wani gwagwarmaya ko zaka yi wani Abin nan to ka tabbatar da cewa zaka ci nasara ne ba ta hanyar ƙarya ba, ba ta hanyar barin addini, zaka ci nasara ne ta hanyar gaskiya da kuma riko da addini. Saboda ka Jafar Abdullah bin Rawaha ke cewa abin da muke tsoro ai shi muka fito nema, mun fito neman shahada. Yace fantaliqu fa inna ma hiya ihdal husnayn, imma zuhur wa imma shahada. Ku tafi a ci gaba da yaƙin nan, ai dan abubuwa guda biyu ne za a samu, imma zuhur ko dai bayyana ci nasara, wa imma shahada ko kuma mu samu shahada. Saboda aka yi wannan yaƙin, aka kashe Ja'far, shi Zaid bin Harith aka kashe shi. Ja'far ya ɗauki tuta yana ya habbaza aljannati waqtirabiha waqtirabuha tayyibatun wa baridun sharabuha والروم روم قد دنا عذابها alayya idh laqaytuha dirabuha. Yana wannan rajas din shi ma yin shahada. Abdullahi bin Rawaha shi ma ya ɗauki tuta, shi ma ya shahada. Dama mutum uku manzo Allah ya ambata. To bayan haka sai musulmi suka shawara, sai suka ba ainihin jagorancin su zuwa ga Khalid bin Walid. To sai Allah ya kawo nasara, yayi taktik din da ya zama an samu cin nasara ba tare da an kashe musulmi da yawa. To manzo Allah yana garin Madina yake ba sahabbansa labari cewa akhadha ar-rayata Zaid fa usi, wanda ya daga tutar musulmi shine Zaid, amma an kashe shi yayi shahada. Sannan sai Jafar shi ma usi, an kashe shi yayi shahada. Sannan sai Abdullah bin Rawaha ya ce summa akhadha sayfun min suyufillah, daga baya sai wani takobin Allah ya amshe ta, fa futiha alaihi, sai aka mai fatahi. Fatahin da aka mai, domin ba yaƙin ba a yi shi yadda za a ce an rubuta Roma ba, amma fatahin da aka yi ya fito da aqallu khasara. Ka san wani zubin daga cikin nasara da so da komanda zai iya yi a lokacin da ya ga cewa za babu nasara, to ya za a yi a fita da asara mafi karanci. To asara mafi karanci ma a kauce ma asara mafi yawa shi ma nasara ne. To shine fatahin da ake. Ina fata an gane. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الحرقة فصبحنا القوم فهزمناهم. Yace daga Usama dan Zaid Allah ya kara masa yadda yake cewa Allah manzo sallam ya aika mu ila al-huruqa. Al-huruqa, al-hurqati wannan laqabi ne na wani mutum da ake ce mai Juhaish ibn Amir ibn Tha'laba. Sai zama tasamma bil huruqa saboda wani yaki da ya kona abokan gaban shi. To shine ake mai laqabi da al-huruqa, daga kabilar Juhaina yake. Yace fasabbahna al-qauma fahazamnahum, muka kai ma mutanen hari da asuba, aka fara yaki da sassafe, fahazamnahum kuma muka ruguza su. Walhiqtu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum. Yace ni da wani mutum cikin mutanen Madina sai na haɗu da wani mutum cikin su. Falamma ghashinahum, lokacin da muka lulluɓe su ko muka lulluɓe su da makami, qala la ilaha illallah. Da muka daga makami yaga tabbas magana ta kare, sai ce la ilaha illallah. Fa kaffa al-ansari anhu. To wannan ba ansari din fa kaffa sai kame. Da ya ce ya me ya ce mene la ilaha illallah. Fa ta'antuhu bi rumhi hatta qataltuhu. Ni kuma sai na ce wannan ai ƙarya kake, bayan ka kashe musulmi. A wata rawa ce ya kashe musulmi da yawa dama. Daga baya sai ya faɗi la ilaha illallah, ni sai na kashe shi. Fa ta'antuhu bi rumhi, sai na soke shi da mashi hatta qataltuhu, har na kashe shi. Falamma qadimna, lokacin da muka zo, balaga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ya Usama aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Ya Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Qultu kana muta'awwidan. Ya Rasulullahi, yana neman mafaka ne, ba dan Allah ya faɗa ba. A wata ke ya Rasulullahi, ya kashe wani, ya kashe wani, ya kashe wani. Lokacin da ya ga na daga takobi na yi setin sa, sai ya faɗi wannan. Ya faɗa ne dan ya ba kanshi kariya, muta'awwidan. Manzala ke cewa akataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah? Ya Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya Rasulullahi, shi ya kashe wani, shi ya kashe wani. Fa ma zala yukarriruha. Manzala bai gushe ba yana maimaita wannan kalmar, hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla dhalika al-yawm.
Usama ce wallahi sai da na zama na yi burin ina ma a ce ban musulunta ba kafin ranar. Dan manzo ce mai to ya zaka da la ilaha illa idza ja'at yawm al-qiyamah? Idan la ilaha illa ta zo ranar tashi al-qiyama, ya zaka yi ita ka kashe mai faɗin la ilaha illallah? Yake cewa Rasulullahi istaghfir li, ka nema mun gafara. Yace ma za ta qul, me zaka faɗa ranar tashi al-qiyama? Usama ce sai da na yi burin ina ma a ce ranar na musulunta, ya zama ban je mene, ban je gurin wannan yaƙin. Kun ga wannan yana nuna girman musulunci da kuma yadda musulunci ke gina hukunci akan zahiri. Duk wanda ya ce la ilaha illallah to sara ma'sumad dam, ya zama mai tsararren jini bi yaqin kenan. To ba za a kuma halatta jinin shi ba sai da mene, sai da yaqini. A kaida cewa al yaqinu la yazulu bi madha, bi shakk. In kuna da yaqini akan abu, wannan kaida ce usuliyya, kaida ce ta fiqh. Duk abin da kake gina shi kake da yaqini akai, to ba a gusar da wannan yaqinin ta hanyar shakka a kowace matsala. An gane ko? Saboda ka wannan ya ce la ilaha illallah, to kana da yaqinin kan kaji ya faɗa, amma dan Allah ya faɗa, ya faɗa ne dan neman abin nan. Wannan duk abin da zaka faɗa in dai ba an tsaga ma zuciyar shi ka gani ba, to baka da tabbas cewa ba dan Allah ya faɗa ba. Kuma ko da ba dan Allah ya faɗa ba, musulunci saboda saddul lidari'a ya ce a ƙyale. Nanu nahkumu bi az-zawahir wallahu yatawalla sarair. Ko kai musulmi kana hukunci ne da zahiri, abin da ya bayyana gare ka. Allah shi kuma yake hukunci da batini. Ko mutum ne ya bayyana wani mutumin ƙwarai ne ga abin da muka sani a zahiri, to ba wanda zai zo ya mai da shi mutumin banza sai ya kawo dalili da zai kusar da wancan yaƙini. Ina fatan gane. Wance ba matar wani ba ne, sai aka samu saɓani, ta zama matar shi bata zama ba. To al-aslu baqa'u makana ala makan. Asali abin da muka sani a jiya, to a yau ma haka abin yake. Sai mutum ya kawo hujja ta yaƙini da za a mene, za a gusar da abin da muka sani. A jiya mun san gidan nan gidan wane ne, sai wani zai ce a ba gidan shi ba ne, wallahi ba gidan shi ba ne. To asali zai gidan zai cika zama da mene, a matsayin mene, gidansa. Sai ran da wannan ya kawo dalili bai ƙarfi da zai gusar da yakinin da muke da shi akan cewa ba gidan shi ba ne, sai a ba wannan. Yasa ake cewa al-muttaham bari. Duk mutumin da ake tuhuma, to asalin wannan tuhuma din ba ta mai da shi mutumin banza, yana nan a matsayin barrantacce, sai idan mai tuhumar ya kawo dalilai masu ƙarfi wanda zai tabbatar da cewa tuhumar da yake mai ta tabbata. Saboda haka wajibi ne musulmi su san wannan. In dai mutum ce la ilaha illallah, to haramun ne ka kashe shi, haramun ne ka kashe shi sai idan shari'a ce ta bayar da dama a mene, a kashe shi. Kamar a ce ya kashe wani, ko kuma ya bar addini wanda alkali ne zai tabbatar da cewa mutum ya bar addini, an mai iqamatul hujja, an tabbatar da cewa bar addini ba da shubha ba da yaqini, to sanin za a iya kashe mutum. Amma ba haka ba, akwai hadisin uku ba abin nan, wani sahabi Miqdad, ina ga Miqdad ne, na mata sunan sahabin, yake cewa Rasulullahi ni ne muka haɗu da wani mushriki, sai muka fara yaki kaca kaca, sai ya sara hannu da takobi. Da ya ga ya sara hannu da takobi, sun malazani indi bi shajara, sai je bayan wata bishiya sai ya ɓoye, sai ya ce la ilaha illallah, na musulunta. Sai ce ya Rasulullah zan kashe shi. Bayan ya ce la ilaha illallah, ya ce a kaka kashe shi. Ya ce ya Rasulullah sai da fa ya sara hannuna sannan ya ce ya musulunta. Bai tashi musulunta ba sai bayan ya sara hannuna. Sai ce eh, kada kashe shi. Fa in qataltahu fa innahu bi manzilatika qabla an yaqula kalimatahu allati qala, fa innahu bi manzilatika qabla an taqtulahu wa innaka bi manzilatihi qabla an yaqula kalimatahu allati qala. Idan ka kashe shi, to shi ya dawo matsayinka kafin ka kashe shi, kai kuma ka koma matsayin shi kafin ya faɗi kalmar da ya faɗa. Aka ce ka koma matsayin shi ba ka kafirta ba, domin kashe wanda kashe kisa da tawili bai kafirta mutum. Amma da ya ce ka koma shi yana matsayinka kafin ka kashe shi, mana matsayinka na musulmi ma'sumud dam, musulmi wanda ke jinin shi haramun ne wani taɓa, kai kuma ka koma matsayin shi. Imamu Nawawi ke cewa ka koma matsayin shi na wanda ya kisa, kai ma za ka iya kashe ka, ba saboda ka kafirta ba, saboda ka kashe mutum bayan ya ce jini la ilaha illallah. Ina fatan gane. Sun kai ka'ida dai ana gina hukunci akan zahiri. Duk wanda ya ce la ilaha illallah to ya zama ma'sumud dam, jini shi ya zama tsararre da yaqini. Manzo ya ce umitu an uqatila an-nas hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Ina fatan gane. Wa an Salmata bin al-Akwa radiyallahu anhu Qala ghazawtu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawat. Na yaki guda bakwai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kharajtu fi ma yab'athu min al-bu'uth tis'a ghazawat. Wannan guda bakwai din tare da manzo Allah ne. Wannan ba ƙaramin sharaf ba ne. A ce kai yaki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin girma ba ne. Yasa zaka cikin sahabbai idan ana magana ana tarjuma na sahabi akan ce shahida ghazwata kaza. Sahabi wani ya ji yaƙin kaza. Don wannan yana cikin falalarsa. Idan ma ya je dukkan yaƙoƙa sai a ce shaidal mashahida kullaha. Eh, wannan duk inda manzo Allah ya je to shi ma ya je. Shaidal mashahid. Idan kuma wasu ya je, yasa wasu ma da suka tashi ta'arifin sahabi suka ce su suna ganin mutum ba zai zama sahabi ba sai ya je yaƙi tare da annabi. To amma dai wannan ra'ayi ne mai rauni cewa sai ka je yaƙi da annabi, amma kuma malaman da sun yi wannan magana. To sai ka yaƙi ko da su da annabi sannan zai zama zaka zama cikakken sahabi. Amma jumhurin malamai suna kan cewa duk wanda ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'minai ko yana mumini kuma ya mutu akan imani ko da na awa ɗaya ne ko da na lokaci ɗaya, in dai ka haɗu da annabi a matsayin ka na musulmi kuma ka mutu, to kai sahabi ne. To kuma ba wanda yake da irin wannan umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne kawai zaka haɗu da shi rana ɗaya a ce ka zama sahabinsa, saboda falalar da kimar zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an gane. Sadaka to shi wannan ya ce naje yaki bakwai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa kharajtu fi ma yab'ath min al-bu'us tis'a ghazawati. Amma a cikin abin da manzon Allah ya aika na je a yaki shi bai fita ba, to na fita ya koko guda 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 tara wanda manzon Allah ya aika mu. Marratan alaina Abubakar, wani zubin akan shugabanta da Abubakar a kanmu. Wa marratan alaina Usamatu radiyallahu anhuma, akwai kuma lokacin da Usama ya zama shine shugaba. Babu ghazwatil fath fi Ramadan, babin yaƙin fathu Makka da aka yi a garin Ramadan, a watan Ramadan afwan. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja fi Ramadan min al-Madina wa ma'ahu 10,000. Manzo Allah sallallahu ya fita a cikin watan Ramadan daga Madina ya doshi Makka, tare da shi akwai musulmi 10,000. Wa zalika ala ra'si 8 sinin wa nisfin min maqdami al-Madina, min maqdamihi al-Madina. Wannan kuma ya faru ne akan shekara ta 8 da rabi a bayan ya zo garin Madina. Fasara huwa wa man ma'ahu min al-muslimina ila Makka. Manzo Allah ya tafi shi da wanda suke tare da shi na musulmi zuwa Makka. Yasumu wa yasumun. Manzo Allah yana azumi, su ma suna azumi. Hatta balagha al-Kadid, har sai da ya je gurin da ake ce maka Kadid, wa huwa ma'un baina Usfan wa Qudayd. Kadid ruwa ne, wuri ne na wani ruwa da yake tsakanin Usfan da Qudayd. Aftara fa aftaru, sai manzo Allah ya sha ruwa, su ma suka sha ruwa. Aka aji azumi kenan saboda larura ta tafiya. Wannan fathu Makka yana da sababba da suka haifar da shi, ko kuma yana da sababin da ya haifar da shi. Bayan an yi sulhul Hudaybiyya a shekara ta 6, an ce za a yi yarjejeniya, za a tsakaita yaƙi tsakanin musulmi da Qurayshawa. To sauran kabilu, ƙananan kabilu, ya ga ce an ba su dama, wanda ke so ya shiga fi ahadi Quraysh, fi ahadi ar-Rasul sallam yadkhul, wanda kuma yake so ya shiga ahadi Quraysh yadkhul. Mana wanda yake so a wannan yarjejeniyar da za a yi, hujunar da za a yi, ya zama yana ɓangaren Qurayshawa cikin kabilun Larabawa, to ya shiga. Ya zama ya shiga kawance da Qurayshawa kenan ko? Wanda kuma yake so ya shiga kawancen ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya shiga. To Banu Bakr sai suka ce su sun shiga kawance da mene, da Qurayshawa. So ka biyar yarjejeniyar da za a yi, su suna goyon bayan Qurayshawa, suna cikin kawance da nasu. Su kuma Khuza'a sai suka ce su kuma suna cikin kawance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So daga duk wanda ya taba Khuza'a kamar ya taba Annabi, duk wanda ya taba Bani Bakar kamar ya taba Qurayshawa ne. Sai aka rubuta sulhu akan haka. To da Banu Bakar da Khuza'a tsakaninsu akwai yaƙi tun a jahiliya. Amma da musulunci ya zo sai ya zama ainihin zuwan musulunci ya shagaltar da kowa ma, duk wani yaƙi da ake kafin zuwan musulunci to sai zama kowa ya shagalta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran wanda aka yaƙi da shi da wanda ba a yi ba. To da aka yi wannan sulhun, dama akwai ta'ar su Banu Bakar an musu kisa ba su ɗauki fansa ba. To sai wani Naufal bin Muawiya ad-Daili min Bani Bakar sai ke ganin kifa sai ya ɗauki fansa a wannan lokacin da ake sulhu, Aka ce ana zaman lafiya, to zai ɗauki fansa. Sai tattaro wasu mayaka ya kai hari cikin dare ga ainihin Bani su Khuza'a a wajen wani wurin da suke sharwa, ana ce ma gurin Watiya. Aka je aka fara yaƙi cikin dare, suka koro Banu Khuza'a har sai da suka shigo, suka karkado, suka shigo harami. Sai mabiyan shi suke ce mai, ai mun shigo harami ba, mun shigo harami ba kuma yaƙi a harami. Sai ce, kai ya Bani Bakar, asibu ta'arakum, ku nemi fansar kisan da aka muku. Fala amri innakum latasruquna fil haram, afala tusibuna ta'arakum fi. Yace kai Allah, wani harami? Ko da kuke zuwa yaƙin aikin haji ma ku sata. Ka san akwai kabilun da suka shahara da sata wajen aikin haji. Yace to ku kukan zo ku yi sata ma cikin harami, ba ku ji kunya ba? Sai yanzu za ku ce wai mun shiga harami ba za mu ɗauki fansa ba, mu ɗauki fansa kawai. To Qurayshawa da suka jaka su ma sai suka taimaka ma Banu Bakar da makami. Wasu ma sai suka ainihin shiga yaƙi cikin dare ne. Kaga sun warware me kenan? Sun warware alƙawari. Saboda haka sai Amr ibn, ɗaya daga cikin abin nan shugabannin abin nan Khuza'a, bayan an gama yaƙin, ina ga Amr ibn Salim sunan shi, sai ya zo garin Madina ya kawo manzon Allah karan cewa Qurayshawa sun warware alƙawari. Har yake rera waƙa cewa, ya rabbi inni nashidu Muhammada hilfa abina wa abihi al-atlada, fansur hadaka Allah nasran ayyada, wad'u ibadallahi ya'tu madada, inna quraishan akhlafuka al-maw'ida wa naqadu mithaqaka al-mu'akkada, hum bayyatuna bil watir hujjada, wa qataluna ruk'an wa sujada, wa za'amu an lastu ad'u ahada, wa hum adallu wa aqallu adada. Yana kawo kuka yana cewa lalle ina neman agajin Muhammad domin Qurayshawa sun saba alƙawarin da kai da su, sun kawo mana hari cikin dare, sun kashe mu, wasu suna ruku'i, wasu suna sujada, saboda haka ka kawo mana agaji. Manzala ce nusir, an kawo mana agaji. To daga wannan lokacin manzala ya fara shiri na yanda zai kai ma ainihin Qurayshawa, zai tunda sun warware alƙawari shikenan za a yi fatan Makka. To amma manzala ya yi ƙoƙarin ya dinga roƙon Allah cewa Allah ya koye musu labarin cewa za a zo a kawo musu hari, saboda kar su shirya. Amma duk da haka Qurayshawa da suka ji haka sai suka ce to gaskiya tunda lokacin sun yi rauni kuma sun ji cewa sun ga alamun cewa musulmi sun ƙara yawa tsakanin sulhu Hudaybiya da fatuhu Makka, sai Qurayshawa suka turo Abu Sufyan ya zo garin Madina ya ce fa ya jaddada wannan alƙawarin da aka yi. Alƙawarin da aka yi na zaman lafiya fa yana nan, bayan sun warware shi ko yana nan. Ka san shi makin Allah in ka ga ce a zauna lafiya to ka fi ƙarfin shi, amma matuƙar baka fi ƙarfin shi ba so wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Yasa hatta turawa suna da wata falsafa suke cewa man arada salam falyasta'id lil harb. Idan kana so ka zauna lafiya to kai tattalin yaki. Shi da yaki ana tattalin shi ne ba dan yaki ba. Yasa suna cewa al-qatlu anfalil qatl. Wani zubin kisa shi yake kora kisa. Da Allah ce walakum fil qisasi hayatun ko qisasi, wani mutum ya san in an kashe shi, in ya kisa za a kashe shi, yake kawo zaman lafiya. So maki idan ya san kana da ƙarfi to kullum zai nemi ku zauna lafiya. Amma wallahi in ya san baka da ƙarfi to la yarqubuna fikum illan wala dhim. Ba abin da za ku yi ku tsare, ba wani zumunta da za su sa su raga muku, babu wani alƙawari da ya sa kafirai su raga muku. Abu ɗaya zai sa su raga muku in kun fi su ƙarfi. Yasa ko a duniya zaka ga yanzu ba ana rige-rigen samun makamin mai nizami ba. Ai duk ƙasar da suke da wannan makamin to ba mai tsokana ta faɗa. Yasa Allah ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khair, sai ce mene? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Da Allah ce ai tattalin yaki, ai tattalin makami, ba wai saboda ai yaki ba ne, saboda ku tsoratar da makiyanku. Idan makiyoyinku suka san kana da ƙarfi to sai ka zauna lafiya, shi ma sai ya zauna lafiya. Yasa wannan duniyar da muke ciki suna cewa duniyar nan ta yau wanda yake ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya la tahtarimu da'i lakin qad tarhamu. Duniya yanzu ba ta girmama mai rauni, mai rauni ba ta girmama shi, amma za ta iya tausaya mai. Yanzu aka kashe ka kai mai rauni, sai dai a ce to an yi Allah wadai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi Allah wadai ko, amma ba abin da za a yi. Haka yanzu Isra'il take kashe Falastinawa, an yi ƙoƙari a ce to an yi Allah wadai, Allah wadan ba wata ƙasar da ita ba ta yadda da shi. Yanzu an samu ƙasashe guda biyar su ne masu ƙarfi, su ne masu haƙƙin fito, masu haƙƙin hawa kujerar naki a Majalisar Ɗinkin Duniya.
To duk abin da za a yi, in kun ƙasa ɗaya ta ce ba ta yadda ba, kuma ka san wannan ƙasar, ƙasashen nan guda biyar, me yasa suka samu wannan haƙƙi? Saboda sun fi kowa ƙarfi. Ba wadan sun fi kowa hankali ba ne, ko dan sun fi kowa adalci, sun ma fi kowa zalunci. Da America, da Rasha, da China, da Faransa, da Ingila, wannan sun fi kowa adalci, su ne azzalumai a duniya ko? To amma yanzu ƙasa 100 ta ce tana ganin ƙasa kaza ta yi laifi, za a hukunta ta, sai America ta ce ni kuma naki. To ku duk kun zama aikin banza. Me ya kawo haka? Saboda sun fi ku ƙarfi. To shi yasa shi maki ba yanda za a yi saurara masu siyasan ƙarfi shi. Yasa musulunci ya ce to kuma musulmi ku tanadin ƙarfi da wani da za ku tsorata makiya Allah, sai ku zauna lafiya, su ma ku zauna. Saboda ka Qurayshawa da suka san cewa an fi su ƙarfi, sai suka turo cewa a zo a yi sulhu, a ƙara wannan lokacin na ainihin sulhu. Da Abu Sufyan ya zo garin Madina, yayi manzo Allah magana cewa na zo ne akan wannan sulhu din, ni ina so ma ƙara shekaru, maimakon shekara 10 a ƙara. Manzo Allah bai kula shi. Ya je wajen Abubakar Siddiq, Abubakar ma bai ce mai komai. Ya je wajen Umar, ya ce kai, wai yana roƙon Umar ya sa baki. Ki kai ni zan sa baki a ƙyale ku? Ai in ban samu komai ba sai sanda ni sai da ko ni kadai ne sai zan iya ka. Shi ma ya manta waye Umar ko? Ya je wajen Ali bin Abi Talib. An ce Ali bin Abi Talib yana zuwa dan shi Hussein, ai Hassan. Yake ce ya Ali bin Abi Talib, ka sa baki. Na je manzo Allah bai ce mu komai ba, Abubakar bai ce komai ba, Umar bai ce komai ba. Yace ni kuma kake son ce komai? Yace ai manzo Allah ya riga ya niyyar wani abu, ba wanda yake mai magana. Yace to ka sa ɗanka mana Hassan ya yi magana mana, ya zama shugaba a cikin Larabawa. Yace ɗana bai kai wannan matsayin da zai yi wannan ba. Yace to yanzu me kake so? Ka bani shawara. Yace to in dai zan in baka shawara, ka tashi cikin masallaci ka ce ya ayyuhan nas inni ajartu bainan nas. Ka tashi kawai cikin masallaci, ya ku mutane, to ni na sanya yarjejeniya tsakanin mutane a zauna lafiya. Shi kana ganin wannan zai amfane ni? Gaskiya ba zai amfane ka ba, amma dai da ce ka zo kai komai ba, to kai haka. Ya tashi ya tashi wannan maganar, ba wanda ya ce mai komai. Ya koma wajen Qurayshawa ya ce ga yadda aka yi. Suka ce to da kai wannan abun, manzo Allah ya ce ya yarda da abin da kai, ce bai ce mu komai. To ai wannan Ali bin Abi Talib ya yi wasa da kai ne kai. Saboda haka manzo Allah ya fara shiri. To a lokacin da yake shirin ne aka samu Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta wasiƙa. Sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kuma munafiki ba ne. Amma wani dalili yasa ya rubuta wasiƙa cewa a gaya ma Qurayshawa su san da sani manzo Allah yana nan zuwa, a gaya musu. Saboda haka aka manzo Allah wahayi cewa akwai wata tsohuwa tana nan kan hanya inda Rawdatul Khakh, akwai takarda tare da manzo Allah kira Ali bin Abi Talib, ya kira Zubair bin Awwam, ya ce ku tafi zuwa guri kaza, akwai wata tsohuwa tana nan, akwai takarda. Suka hau doki a su kwane suka samu wannan tsohuwa. Suka ce ke tsohuwa, kawo littafi. Ta ce wannan littafi? Ta ce littafin da ke gurin ki mana. Ta ce a ba littafi. Ta ce a kawo littafi tsohuwa. Sai ba littafi. Sai to shikenan, bari mu caji kayan. Suka duba kayan, suka duba kayan, suka duba, su ga takarda ba. Ta ce to annabi ya ce akwai littafi. Ali bin Abi Talib ce kinga, wallahi akwai littafi gurin. La tukhrijanna alkitaba aw la nujarridanna thiyab. Tunda annabi ya ce akwai littafi, to akwai littafi. Annabi baya ƙarya. Ko ki fito da littafin nan, ko kuma wallahi za mu cire miki kaya, za mu miki zinjir dan littafin na tare da. Falamma ra'atil jidda, ta ga cewa da gaske suke, sai ta ce a aridu, ku dan kau da kai. Sai ta cire dan kwalinta, ta cire hijabinta, sai ta warware gashin kanta, ashe kitso ta yi, ta ɓoye littafin. Saboda haka sai ga littafi. Sabon manzala komandoji ne masu biyayya. In manzala ce akwai a fito akwai, ba su cewa to kila kuma an manta ne. Suka zo da littafi, ba su karanta littafin ba. Yanda suka an so shaka suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana buɗe littafi kawai sai gashi daga Hatib bin Abi Bakr. Manzo ce ma hadha ya Haf, me wannan kuma ya Haf? Ya Rasulullah, la tasta'jil, kada a yi gaggawar yanke mu hukunci. Kaga ne ya tabbata ko? Amma in mu ne yanzu kenan, ai wai bai kamata a saurari wannan ba, ko ba ka ba ne? Ce ya Rasulullah, kada abin gaggawa, abin ne in ba da uzuri. Umar ke ce ya Rasulullahi, kari na faqa darni adrib uniqa hadha almunafiq. Ya Rasulullahi, wannan me za a saurara? Ai wannan munafiki ne, bani in sari wannan wuyan wannan munafiki. Yasa yana da kyau su sauraron uzuri.
Yadda gaji an ce wanda ai yayi kaza, ai yayi, ko da gashi an kama shi da laifin, dan saurare shi wani. Yasa shari'a ta ba da damar duk yanda za a ce kai ne, to kuma sai an saurari uzurin. In cewa kai ka kashe mutanen da gasa gaba ɗaya, ga jinin sai yana kurara, ba zai to shi na ji a ƙarshe. Ya ce to kai ka ji. Yasa lokacin da wasu suka zo wajen yake cewa wasbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawud dhal aid innahu awwab inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullun lahu awwab wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab wa hal ataka naba'u al-khasm idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Dawud fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushtit واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أقتلنيها وعزني في الخطاب قال لقد ظلم. Annabi da kawai aka ce wasu ka zo, wasu sun ce mala'iku ne, Allah ya jarabe su, ya jarraba shi da su. Suka ce muna so ka mana hukunci. Kaga wannan dan uwana ne, yana da akuya 99, ni kuma ina da akuya ɗaya. Sai ce wai Allah ba shi wannan akuya ɗaya ɗin. Kaga 99 ai lissafin ba daɗi ko haka ba ne? Me ci ɗin? Ba na ɗayan kawai ce lissafi na ya zama 100, kaga shikenan. Yace wa azzani fil khitab, kuma ya matsa min, ya takura ni, wai dole ni da nake da ɗayan ba shi ɗaya ya zama 100. Kaga da an gaya mana kai amma kai wannan baka da kirki, baka da imani. Yanzu bawan Allah me kuka kai ƙara mai ma taran ya zama 10 ko? Amma ka ce kai kuma baka ɗaya saboda rashin imani. Duk da haka sai ka ce Annabi Dawud ya yi gaggawa, ya ce da ƙari zalamaka ko? Ai ko ya zalunci. Sai aka ce a abin da Annabi Dawud yayi ya kama khilaful auladi, kamata ya saurari abokin abin da kai ka ji abin da yake, ko baka ba ne? Ya ce ka ce to ko mutum zuwa yayi ce ka san mazala ce ka'idar da mazala bar albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan mutum yayi da'awa ya ce gidan wani gidana ne, sai ya ɗauka a bashi. In da haka za a yi to ba za a zauna lafiya ba. Law yutan nasu bi da'awa, da mutum yayi da'awa kawai sai ce to shikenan kai gaskiya, to kana zaune a gidanka wani zai ce gidan shi ne, amma ya ce kawo dalili. Ina fata an gane. Saboda haka Hatib bin Abi Balta'a sai manzo Allah ce to ku bar shi magana. Ya Rasulullahi, wallahi abin da na yi ba na yi ba ne saboda na kusan kafirci akan musulunci, ba kuma saboda munafunci ne shi, amma na yi shi ne saboda ku mafi yawancin sahabbanka ƴan Makka ne, suna da dangi da ƴan uwa a Makka. Abin da suka ba ne na iyalai da dukiya a Makka, ƴan uwansu za su kare musu shi ko saboda dangantaka ko, amma ni bako ne a Makka, bar da kowa a Makka. To na bar iyalai, na bar dukiya, ina so in makure sha wani abin arziki da zai sa su ni masu kare mun dukiya, amma na san a ƙarshe Allah zai taimaki addininsa. Na yi wani abu ne wanda ya yanfa'u ni wala yadurru islam, misali ni abin zai amfani ni amma ba zai cutar da musulunci ba, na san Allah zai taimaki addininsa. Manzara ce yayi gaskiya, kada ku kada mai komai sai alkhairi. Yau wajen Umar ki cewa Umar ka manta innahu shahida Badar, wannan fa yana cikin wanda suka je yaƙin Badar. Wa ma yadrika la'alla Allah qad ittala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kai baka sani ba maki Allah ya tsinkaye mutanen Badar, ya ce ku aikata abin da kuka dama na gafarta muku. Wanda shi malamai suke cewa alhasanatul mahiya, daga cikin sababba guda 10 da suke sa a kankara mutum zunubi a mai afuwa ko da yayi laifi tabbatacce, akwai kyawawan ayyuka da alhasanatul mahiya. Mutum yayi laifi, abin da yayi laifi ne, amma kuma yana da sabiqa, yana da wani kyakkyawan aiki. Ana cewa inna wa idza alhabibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alf shafi'i. Idan masoyi ya zo da zunubi ɗaya, yayi laifi ɗaya, to kyawawan ayyukan shi kuma sai ya zo da mai ceto dubu. Sun ce idza balagal ma'ul qullatayn lam yahmil khabas. Idan ruwa yayi yawa, dugun da ci baya bata shi. Kun ga wannan kaida ita Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da ya ce dinga ba ainihin sahabbai kariya daga sharrin yan Shi'a. Yan Shi'a ce ai sahabi wani yayi kaza, ai sahabi wani yayi kaza, so mutumin banza ne kenan. Sai ce to bisa kaddarawa ɗayan biyu ne, ko dai zama ƙarya kuke bai yi ba, wa ma aktarar kazo fiku, yan Shi'a kun fi kowa ƙarya. Saboda haka me yake nuna cewa yayi din? Ku kawo riwaya ingantacciya da yake nuna cewa yayi. An gane ko? Ko kuma bisa kaddarawa yayi din, domin wanda na taqidul isma fi sahaba, aqida da sunnar jama'a ba sai da cewa ko masu ga in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sahabi ya kuskure ba laifi, zai yi sahabi duk wani laifi da mutum zai yi, zai yi sahabi ya ce to ko da yayi Suna da kyawawan ayyukan da kuma za su dama wannan laifin su shine. Innal hasanati yuzhibuna sayiat. Kisa manzara sai ambaci zuwa yaƙin Badar dan ya nuna cewa yaƙin Badar din da ya je to zai Allah zai gafarta mai wannan laifin kuskuren. Ina fata gane. To shi sa sabon manzo Allah duk laifin da za a ce su yi, ko dai zama ƙarya ko ya zama kuma sun yi din, amma kuma suna da kyawawan ayyukan da Allah zai kalla ya gafarta musu. Ina fata an gane. Saboda haka manzo Allah ce kada a faɗa mai komai sai alkhairi. To a taƙaice wannan shine muqaddima game da fathu Makka. Za mu tsaya ne insha Allah, in Allah ya kai mu rana ita yau za mu ji bayani. To mu karanta shi ko? Wa anhu radiyallahu anhu qala kharaja nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan ila Hunain wan nasu mukhtalifun. Manzo Allah ya fita yaƙin Hunain, amma mutane suna da saɓani na fasaimun wa muftir. Akwai wanda yayi azumi, akwai wanda ya aje azumi. Falamma stawa ala rahilatihi, lokacin da manzo Allah ya daidaita akan abun Hausa, da'a bi ina'in min labanin aw ma'i, sai ce a kawo mai kwano na ruwa, na nono ko ruwa. Fa wada'ahu ala rahilati, sai ya zauna ya aje shi akan cinyarsa, aw ala rahilatihi, ko kuma akan ainihin ala rahati, akan hannunsa, afun akan hannayensa guda biyu, aw ala rahilatihi, ko kuma akan abun hawansa. Thumma nazara ila nas, sai ya kalli mutane, fa qala al-muftiruna lis-suwam aftiru, ya kalli mutane ya sha ruwa. Sai masu azumi suka ce masu ay al-muftiruna da zaman ba su azumi suka ce masu azumi kuma ku sha ruwa, don manzo Allah ya sha ruwa a wannan tafiya. To za mu tsaya insha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am. Na'am. Eh. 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 Shi mai hankali ke. Mai eh. Shi ƙaramin kenan. Eh. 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 Mm. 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 Shi mai hankalin? Eh, to ba wakilin shi ba ne? Shi ya ji ya wakilce shi. Tunda shi yake wani yaro. Ba shi ne ce wannan abin shi wannan kuma a da shi? Waye na tsakiyar? A taƙaice dai idan mutum ya aje wani a shago, in dai yana da hankali, to duk abin da ya zartar ai wakilin su ya riga ya wakilta shi. Yau sai dai in yayi akan in yaro ƙarami ne wanda bai bashi izini ba, amma matuƙar ka ba mutum izini. So duk abin da yayi ya zarta. In dai ba cuta ba ne aka yi a fili, musamman wajen sayarwa. Wallahu a'lam. Na'am. Na'am. Eh. Mm.
Ya ba da mutuwa. To mu Allah ya ga a cikin zamanin mu kuma
Mm. Mm.
ba ta iya kuma da
Eh. Falala nan ka kyakkyawan aiki a gafarta ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wannan ya shafi kowa, duk wanda yake da kyakkyawan aiki. Idan ya wani kuskure Allah zai iya gafarta mai sanadin wancan, ko ya sani ko bai sani. Eh.
Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. سبحان ربك رب العزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.